Mutum a fuska, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin mutum a fuska, littafi na huɗu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda Alhaji Abba mutum ne mai neman mata, yana harka da matan bariki sosai a waje, sai dai yana yin abunsa ne a ɓoye ba tare da sanin matarsa ba. Ya zamar wa Hajiya Nafisa mutum a fuska. Alhaji Abba tun da ya ɗauro idanuwansa akan Shatu ya kasa samun natsuwa, domin dai tunani yake ta ina ma zai bullo mata don ya biya buƙatarsa. To fa wata sabuwa ma saurari a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ko in ce a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yanzu da yake kwance a kan gadon ƙaton gadonsa, Hajiya ce ke kwance a gefensa. Juyi kawai yake ya tashi ya ga agogo da ke a gefen gadon, ya duba ya kalla ƙarfe 2:30 daidai na dare. Sauka yayi daga kan gadon ya kai komo yana komowa tsakiyar ɗaki yana tsaki shi kaɗai. Domin babu abun da idanuwansa ke hango masa a yanzu kamar Shatu. Wani ɗan dogon tunani ne da yi ne ya saka shi ɗaukar ƙaramar wayar sai ya fita daga cikin ɗakin. Shatu da ke kwance kamar a mafarki ta ji mutsi-mutsi, da sauri ta buɗe ido tare da miƙewa tsaye, lokaci guda kuwa barci da ke cikin idon ta ya ɓace. Sanadiyar ganin abun da bata yi tsammanin ganin sa ba. Ƙara motsa idanuwanta ta shiga yi, anya abun da take ganin nan gaskiya ne ko idonta ne ke mata gizo? Kamar ma ya san abun da take faɗa a cikin ranta. Murmushi ya ce, tabbas abun da kike gani ba ƙarya ba ne kuma ba a mafarki ba ne. Ni ne nan da kaina Alhaji Babba. Mijin Hajiya Nafisa, Abban kuma Yasir, ya faɗa yana mai nuna kansa da hannu. Murmushi ya yi tare da ƙara matsowa kusa da ita. Ya ci gaba da faɗin, kin san dai mai son ɗan tsuntsu shi ke bibiyarsa da jifa ko? Har ma ya yi sa'a a kansa. Gaba ɗaya Shatu zufa ne tare da tsoro da tashin hankali ne suka saukar mata a lokaci ɗaya. Wasu kalaman nasa ma ba ta ganewa, ba ta fahimci ma me yake nufi ba. Yar dariya ya yi sannan ya ce, Shatu, ni arziki ne na ya kawo ni gare ki, ina so ki kwantar da hankalinki wuri ɗaya na faɗa miki abin da ke tafe da ni. Idan ma kika amince da buƙatata, to za ki ji daɗi domin zan mallaka miki abubuwa na jin daɗin rayuwa kowane iri kike so. Domin ina hulɗa da mata kala-kala iri-iri, amma ban taɓa haɗuwa da yarinya da ta hana zuciyata sukuni kamar ki ba. Ban taɓa jin cewar zan iya sadaukar da komai nawa saboda ke ba. Don haka wannan sirri ne tsakanina ni da ke, ki amince min na ji daɗi, ki ji daɗi. Ki ji daɗi domin Allah ya yi miki kyakkyawar sura mai ɗaukar hankalin ma'aboci shauƙi da shawa irin mu. Don ma ina ga an halicce ki saboda irin mu ne, mu ɗin masu son abu mai kyau ne. Hannu ya kai a aljihunsa, da sauri ta ja da baya tana mai hawaye na baƙin ciki. Tabbas rayuwarta na tattare da ƙalubale, musamman ma da ta tsinci kanta a wannan gida. Cikin wani irin yanayi ta duka, domin dai kukan ma ya ƙi zuwa mata, ta ce, ka yi ma girman Allah Alhaji, ka rufa min asiri, ka tausaya wa rayuwata, ka tausaya min, ka tausaya wa rayuwar da nake ciki. Ka ɗauke damuwanka ka kuma cire nufinka a kaina. Hajiya mahaifiya na ɗauke ta a gare ni, kai ma kuma a mahaifi nake kallon ka. Kallon ta na ɗan wani lokaci kana ya ce, Hajiya Nafisa matata ce, ita ce silar komai nawa da nake yi a da har yanzu kuma. Cikin mamaki Shatun ta kalle shi, shi ma kallon ta yake yi, sannan ya ci gaba da cewa, tabbas domin ni na kasance ma aboci ina da sha'awar gaske, kuma na kasance ina da sha'awar ajiye mata biyu ko uku ma a gidana. Ita kuma Hajiya Nafisa mace ce mai matuƙar kishi, ba ta son kishiya ko sunanta ba ta so a faɗa saboda mugu mugun zafin kishinta. Ta tsani ta ce ta ji an ce za a mata kishiya, idan ma har na ce zan yi mata kishiya to sai dai na rabu da ita. Ni kuma gaskiya saboda son da nake mata yasa ma na haƙura, domin dai ina da kuɗin da zan nemi kowace irin mace ce na biya buƙata ta da ita. Amma a yanzu na yi alƙawarin matuƙar kika amince min to zan daina hulɗa da kowace mace a waje. Zan kuma mallaka miki duk abin da kike da buƙata tun daga kan kuɗi, mota, gida, kai ko me zan iya mallaka miki matuƙar dai zan ji daɗi na da ke. Subhanallahi, Shatu ta faɗa tare da miƙewa tana ja da baya ganin ya nufo ta gadan-gadan. Ganin laɓanta da yake ba zai sa ta ganin matsota da yake kuma da lallaɓa ba zai sa mata yadda ba, ya saka shi fito mata gaba ɗaya ya daka mata tsawa cike da zare ido ya ce, ke ɗin mecece? Idan ma baki manta ba, bari na sake tana miki, ke ɗin ma ta irin wannan hanya aka same ki, domin ba haihuwar ɗan sunna a jefar.
Gaba ɗaya idanun Alhaji Abba sun gama rufewa da wutar sha'awar Shatu. Ta ƙarfi yake son mata, ita kuma Shatu hankalinta ya gama tashi da yanayin da ta ga Alhaji a ciki. Ya za ta yi kenan? Wai da ke a cikin aljihunsa ta shiga tsuwa neman agaji, da sauri ya ɗauka. Ganin wayar wacce ke kira ne ya sa shi kashewa. Daidai ya saita natsuwarsa ya sake ƙara kira, ya kara wayar a kunne. "Ina faɗina," shine kawai abin da ya ce, da sauri ya fita daga ɗakin. Ajiyar numfashi ta yi a lokacin da ta tabbatar da fitan Alhaji daga cikin wannan ɗakin, kamar ma wacce ta yi tseren gudu saboda yadda take fitar da wani kalan numfashi alamar ta wahala. Tun daga lokacin bacci ya fita daga idanuwanta gaba ɗaya ganin abin da take kamar a mafarki. Da ta ji motsi kaɗan sai ta yi sauri ta duba ƙofa, gani take kamar ma zai sake dawowa. Tabbas ya zama dole ta bar gidan nan matuƙar tana son ta tsira da mutuncinta. Ke ɗin ma ta irin wannan hanya aka same ki. Ba a haihuwan ɗan sunna a jefar. Kalaman Alhaji ne suka sake dawo mata a kunne kamar yanzu ne yake faɗa mata su. Wasu zafafan hawaye ne suka ci gaba da wanke mata fuska. Hannuwanta ta ɗaga sama, "Ya Ubangiji, kai ne gatana, ka zama gatana a duk inda nake. Ka bayyanar min da mahaifiyata da gaskiyar lamarina, ya Allah." Alwala ta yi, ta zo ta fara sallah, ta ce tana kai kukanta ga Ubangiji har asuba. Tun da sassafe ta fito, komai bata tsaya ɗauka ba daga cikin hijabi kawai dai ta saka a jikinta. Cikin sa'a kau da take fitowa ma baba mai gadi ne yana a ɗakinsa shi ma, a ƙofar a buɗe kuma ta same ta ba a sa sakata ba. A tunaninta tana zuwa kuma sai ta kalla da sakata, ta zare sakatan ta fita gaba ɗaya daga cikin gidan. Tafiya take gudu gudu, sauri sauri, dan dai ta ɗan yi nesa da gidan kaɗan. Tafiya take ba tare da ta san ma ina ta nufa ba, tunda ba ko ina ta sani ba. Tafiya take har ma kafafuwanta suka yi ciwo, ga kuma rana da ake tsalawa a yau. Wata irin ƙishirwa take ji, amma bata da ko ƙwandala a hannunta wacce za ta sayi ruwan da za ta sha. Ruwa ta hango a wani bakin masallaci da ake zubawa don masu alwala, da gudu ta zo ta tsallaka titi ba tare da ta kula ba. Wani ɗan acaɓa da ya zo a guje bige ta. A gefe ta faɗa kan katifan, mutane suka yi kanta tuntuni. Tuni ‘yar wurin ya tsere mai acaɓan ɗin saboda shi kaɗai ne. Mutane da ke zaune a wurin ganin abin da ya faru ne yasa suka nufi wajenta a gurguje. Kankace me wurin ya cika da jama'a 'yan gani me ke faruwa. Cikin sauri dai miƙe domin ya isa gida. Sai dai ganin cinciridon jama'a da suka tsare wajen ya sanya shi dole dole ya tsaya ya yi fakin a gefe ɗaya don jiran su wuce. Ganin kamar mutane na ƙaruwa ne ya sa shi fitowa daga cikin motar don ganin abin da ke son ɓata mishi lokaci a lokacin. Kai tsaye cikin taron jama'ar ya shiga don ganin abin da ke faruwa. Tun kafin ya kai ga isa wurin, yarinya ya gani kwance, da sauri ya isa gurin. "Subhanallahi," ya ce tare da kallon mutanen da ke a wajen, babu mai yunkurin ɗaukar ta a wurin ko taimaka mata. Wata tsohuwa ce wacce tun da ya zo wurin ma yake jin bakinta na ma yadda ma maganar yadda abun ya faru tare da tsine ma 'yan acaɓa a wannan yanayi. Kallon ta yayi tare da cewa, "Dan Allah inna, ki taimaka ki riƙa min ita, saka ta a mota, tana buƙatar taimako." Mutane da ke tsaya wurin ƙwarai sun yarda da wannan magana domin ganin yarinyar ko motsi ma ba ta yi a lokacin. Tsohuwa ta kai dubanta a gare shi sannan ta ce, "Mu tafi yaro. Wa ya ƙi taimako? Ai mu ma shi muka fito nema." Haka ta riƙa mishi aka saka ta a mota, kai tsaye asibitin sa ya nufa saboda babu nisa daga nan da asibitin shi. Tsohuwa ita ce a bayan mota rungume da Shatu, ko motsi ma ba ta yi. Tsohuwa kenan. Tsohuwa kam ta saki baki tana kallon cikin motar saboda dai tsabar kyau da haɗuwar da ke a cikin wannan mota. Ga sanyin AC na ratsa ta, ji take kamar ma ta shiga wani wuri ne mai mugu mugun sanyi. Lallai masu layya na cin nama wallahi. Har suka isa asibiti ba tare da tsohuwa ma ta ankara ba. Wata ma'aikaciyar asibiti ce ta fito daga labor room, ganin motar Dr. Faruk ya bata mamaki domin yanzu bai daɗe ba da fita ba, to me ma ya da shi? Ganin ya fito da sauri daga cikin mota ne yasa ta isa inda ma yake tana tambayin sa lafiya. Nuna mata bayan motar sai yi tare da bata umarnin ta zo ita da abokanan aikinsa su shigar masa da ita ciki. Ya wuce ba tare da ya tsaya jin amsar da za ta bashi ba. Bayan an shiga da ita ne ya tsaya a kanta har numfashinta ya dawo. Drip aka saka mata na ruwa, sannan ya dubi sista ɗin ya ce to ta ci gaba da bata kulawa kafin ya dawo. Bayan ya fito ne tsohuwar ta riƙo masa Shatu.
Ta taso tana tambayarsa mai jiki da sauƙi, ya ce tare da saka hannu a cikin aljihunsa na wando. Ba zai ce nawa ne ya ciro ba, ya ɗauka dai ya bata tana ta godiya. Har ƙasa inna ta kai tana ƙara gode masa tare da kuraro masa wasu kalan addu'o'i take kwarara masa kamar ruwan sama. Har ya tafi ya bata wuri, ita kan dai bata daina masa addu'a ba. Miƙewa tsaye ta yi tare da kallon kuɗin, hawayen daɗi ne suka zubo mata domin yau dai ta fito a sa'a, daga nan kasuwa za ta wuce don ta yi cefanen abin da za su ci. Abin da za su ci ita da marayun 'ya'yanta shine yanzu a gabanta. Cikin babban falo ya zube tare da cewa washi ya gaji da yawa wallahi. Hajiya ce ta sauko daga sama, ganin Faruk ya sa ta iso tana tambayansa lafiya, yau bai dawo da wuri ba, ko yanayin aikin ne ya canza? Lafiya lau, ya ce tare da cewa accident ne ya gani akan hanya shine ya mayar da shi asibiti. Subhanallahi, Hajiya ta ce tare da faɗin ina jin dai da sauƙi ko? Da sauƙi, ya ce tare da gaya mata wacce ta samu accident ɗin ma ba a san ma ko daga ina ta fito ba. Amma yanzu tana asibiti, zuwa anjima zan tafi in duba ta. Kayya, Hajiya ta ce, amma na tausaya mata wannan yarinya. Idan ma za ka tafi da Allah sai ka zo ka tafi da Sadiya domin ta kula da ita, tunda dai ka ce babu kowa nata, ko kuma in ce bata san kowa ba. Amsawa yi tare da miƙewa tare da briefcase ɗinsa ya nufi ɓangarensa. Hajiya zaunawa ta yi tare da ƙwala ma Sadiya kira a wannan lokaci. Sadiya ce ta shigo falon ɗauke da waya a hannunta, chatting ma kawai take hankalinta kwance, inda Hajiya ke zaune ta isa gun tare da cewa gani Umma. Cikin shagwaɓa take yin maganar tamkar wata 'yar lele. Harara Umman ta dalla mata tare da cewa a kullum idanuwan ki kafe akan waya, ke ko gajiya ma ba kya yi ne? Wai ba za ki gaji da kallon wannan aban ba? To ki tashi ki tafi ki shirya kafin yayan ke fito, tare za ku tafi asibiti, kin ji na faɗa miki. Cikin sauri ta dubi Umman da cewa wake bai da lafiya? Umman ta faɗa mata kamar ma yadda Faruk ɗin ya gaya mata, ta bata labari. Turo baki ta ce ni fa Umma wallahi kin san ba na son ma fita da ya faru ko, don kin san halinsa shi ba a masa gwaninta. Abu kaɗan ma zai hauka da faɗa ya yarfa ka a gaban kowa. Ni dai yayi tafiyar shi shi ɗaya. Hajiya da ke kallon ta ce kin gama? Na ce kin gama faɗan? Faɗa min in kin gama. To, umarni na baki ba shawarar ki nake nema ba. Shin kina tashi ki tafi ki gyara kafin ma ya fito? Koko sai na sassaɓa miki yanzu. Ganin Umman ta dage tana faɗa yasa ta tashi tana ɗan bige-bigenta cikin shagwaba dai irin dai na uwa da ya wanda kuka sani dai ake yi in akwai kyakkyawar zamantakewa tsakani. Bayan ta gama shiryawa ne ta fito a falo ta zauna, Hajiya ta dube ta ce tafi kicin ki ɗauko abinci. Za ku tafi dubiyar mara lafiya asibiti. Hakanan hannu ne duka babu komai? Eh, daga ke sai cinyarki. A lokacin ya faru ya shigo cikin falon, wani haɗaɗɗen yadi ne a sanye a jikinsa, ya yi masa kyau sosai, sai kamshi yake, a hannunsa ɗauke da kiɗin motarsa. Hajiya ta kalle shi ta ce har ma ka fito? Wancan sarkin lalacin ma bata gama shiryawa ba. Sake duban sa Hajiya ta ce ka ci dai abinci ko? Wani murmushi ya da ya ƙara fito da kyawunsa. Sai ka ce wani ƙaramin yaro da za a tambaye shi ya ci abinci, wai haka ake masa kullum a gidan nan. Kamar ma Hajiya ta ji me yake faɗa ya ce to eh, na san ai da ni kake, ba ka son cin abinci. Ka fi son ka tafi cikinka akwai yunwa ko? Na ci, shine amsan kawai da ya bata. Sadiya ce ta shigo hannunta ɗauke da wani ɗan ƙaramin kwando da ta saka ɗan kulolin abinci a ciki har guda uku. To mun tafi. Ya ce da Umman tare da faɗin a yi mana addu'a. Sannan ya fita, Sadiya ta bi bayansa ɗauke da kayan abinci tana faɗin Umma sai mun dawo. A dawo lafiya, Umman ta ce tare da faɗin a gaishe min da mai jiki. Ta ce to. Ka tsaya asibiti. Kai tsaye asibitin suka nufa. Farkawa Shatun ta yi tare da kallon silin ɗakin da aka ajiye ta a ciki domin hutawa. Ta ba kanta taɓa kanta ta yi a sanadiyar raɗaɗin da take ji a wurin, bandeji ne a naɗe a kanta tamkar wacce babu komai a wurin. To me ya same ta? Wa ya kawo ta wannan gurin da take jin kamar dai da abu a kanta? Su ne tambayoyin da take yi ma kanta a lokacin. Tuna abin da ya fito da ita ne zuwa abin da ya faru da ita kafin ma ta daina gane mutane ya da mata. Wani kuka ne ya ƙara zuwa mata na tuna haɗari da ke tattare da rayuwarta yanzu nan a nan gaba ma. A daidai lokacin da Sadiyan ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ko kallo Shatu bata bi Shatu kallo ta bi ta da shi ba tare da ta daina kukan da take yi ba. Sadiya ta nufi gunta take da sauri tare da ajiye kayan a gefe. Ya jiki? Ta fara ma Shatu, sannan ta ci gaba da lallashin ta, ki shiru mana, kin ji? Kin ji yar uwa, dan Allah ki daina kuka haka, me sunanki? Sadiya ce me wannan tambayar nata a lokacin. Suna ta Shatu.
Shatu kuma? Ko dai Aisha? Eh, shine abin da Shatun ta ce da ita. A wace anguwa kike? Shiru ne Shatun ta yi ganin bata da amsa. Yasa ta ce, ko dai ba a garin nan kike ba? Nan ma kai ta ɗaga mata alamar eh. Allah sarki, to a wani gari kike? Sadiya ta ce da ita tare da faɗa mata ita ko wace ce. Sannan ta ce yayana ne ya kawo ki asibitin. Haka dai ta ci gaba da yi mata bayanin ko ita wace ce tare kuma da tambayarta me yake faruwa. Sadiya akwai surutu, duk dai tana ganin mata girmi Shatu, hakan dai ta biye mata tana janta da fira kamar ma sun daɗe a tare saboda yarinyar tana son ‘yar uwa. Abinci da ta zubo da shi ne ta buɗe ta zuba mata tare da haɗa mata ti mai ɗan kauri ta sha. Shatu ƙwarai ta ji daɗin kulawar da Sadiyan ta bata tamkar wata mahaifiyarta, sai dai yanzu yayan Sadiyan take son ta gani don ta yi masa godiya da irin taimako da ya mata. Ya Faruk ne ya shigo cikin ɗakin tare da sallama. Ras ta ji gabanta ya faɗi saboda ido huɗun da suka yi da shi. Kyau, ƙwarjini, game da cikar kamalarsa ta gani lokaci guda. Maganar Sadiya ce ta dawo da ita. Ya jikin naki? Shine abin da Faruk ya ce da ita. Da sauƙi, ta ce tare da sunkuyar da kanta a ƙasa. Shi ma ya faru kusan abin da Shatun ta yi haka shi ma ya ji a jikinsa. Sweet voice ɗinta ya dinga ji mai daɗi. Voice ɗinta ya mugu mugun shiga cikin dodon kunnuwansa sun masa wasu kalan yar war. Kwananta 4 a asibiti, kullum Sadiya ce ke zuwa tana yini tare da ita tana bata kulawa, a kwana kuma sai ta kwana da ma'aikatan asibiti. Umma da Alhaji sun zo ganin ta, sai dai ma har yanzu idan aka tambaye ta ina ne gidansu ko garin da take sai dai ta fara yin kuka, ganin hakan yasa suka ƙyale ta. Har zuwa lokacin da aka sallame ta tare da Sadiya, ya faru ya tafi da su gida gaba ɗaya. Kwananta 2 a gidan suna tare da ita, sai dai ɗan zaman da za su kai da ita sun fahimci ma yarinya ce mai son ibada, duk da dai bata saki jiki da su sosai ba. Sadiya kam ta fi kowa jin daɗin zama da Shatu. Ko babu komai a yanzu ta rage zaman kaɗaici da take ita kaɗai, domin a ɗakin ta Shatu ke zaune babu hantara ballantana nuna na tsane ki. Alhaji Hassan ne zaune a cikin iyalansa, Sadiya da ya Faruk duk suna zaune tare da Umma. Kallo ɗaya ya yi tare da tambayar ina ma baƙuwar yarinya da suka yi tana ciki. Hajiya ta ce da shi. Sadiya ta turo ta amsa. Sadiya ta tura ta kira masa ita. Ba a jima ba aka dawo da Shatu. Zaunawa suka yi a tare. Cikin ladabi Shatun ta gaishe shi. Alhaji ya dube ta sannan ya ce, dalilin da ya sa ma na saka a kira min ke saboda ba zai yiwu mu mu aje ki ba tare da mun ji ke daga ina kike ko ina kika fito ba. Ki faɗa man daga ina kike, ki gaya mana gaskiyar lamarin ki, kar ki ɓoye mana komai. Wani kuka ne ya zo mata, wataƙila ma idan ta faɗa musu gaskiyar labarinta su ma dai za su tsane ta kuma za su kore ta. Hajiya ta ce, ki shiru Aisha, ki faɗa mana shi zai sa mu san ma ta ina za mu fara, kin ji ko? A hankali ta ba su labarinta, sai dai ta ɓoye musu wani abun wanda yake a sirri ne a rayuwarta, wanda a nan zan yi amfani da wannan dama wurin in kasance mai baku shawari. Duk abin da kuka sani za ku yi a rayuwarku ya kasance kuna da sirri, saboda sirrin yana da matuƙar amfani. Baki san shin wannan mai son ka ne ko ba mai son ka ba, ko kuma wannan idan ya daina son ka zai iya tona maka asirin sirrin da ka ɓoye wanda ka zo kai tare da shi, ko kuma kana tunanin in ka bayyana masa sirrinka zai iya taimakonka ko kuma ya maka maganin wani abu. Wani ba zai taɓa ma wani maganin wani abu ba sai Allahn da ya halicce shi. Saboda haka yi ƙoƙari ki ɓoye, ka ɓoye sirrinka, sirrinki don ganin kin inganta rayuwarki da kuma 'ya'yanki. Su tausaya mata sosai Sadiya har da ma hawaye take a lokacin da ta ji labari. Alhaji ya ce, to kin ga yanzu tafiya zan yi. Tabbas al'amarinki abun dubawa ne, zan yi tafiya sai na dawo insha Allah za mu san abun yi a kanki. Sumi ce ta shigo asibitin tana a cikin dalleliyar motar ta, kiɗa ne kawai ke tashi. Hankalinta a kwance ta yi fakin ɗin motar tata, ta fito idanuwanta ɗauke da wani wagegen gilas ƙato. Ta yi kyau sosai, kai da ganinta ma ka san hutu da jin daɗi sun gama ratsa ta, tun daga kan irin manyan kaya da ke sanye a jikinta da kuma manya-manyan abin nan nata da suka gama nuna cewar ta samu hutu. Fitowa ta yi daga cikin motar a daidai lokacin da ma'aikaciyar asibiti ke fitowa daga ofis, hannunta ɗauke da fayis. Ganin Sumi ya sa gabanta faɗuwa, jikinta ne ya yi sanyi, daga ta gefe ta samu ta zauna. Kai tsaye Sumi ofis ɗin Dr. Faruk ta nufa. Ƙwanƙwasa ƙofar ta aka ba ta izini ta shiga. Yaronsa ne ta tambaya ko Dr. Faruk yana cikin. Eh, ya ce da ita. Shiga ta cikin wani irin salo ta yi sallama. Dr. Faruk da kansa ke duke yana duba wasu files.
Ɗauke kansa ya yi tare da amsawa, ya mayar da hankalinsa akan aikin da yake yi ba tare da ya sake koma ta kanta ba. A hankali ta tako zuwa inda yake a kujerar da ke kallonsa, ta jawo ta zauna tana kallonsa, ta yi murmushi ta. Murmushinsa kaɗai in ta gani tana samun natsuwa. Faruk kenan, ta faɗa a cikin ranta, domin dai tsarinsa kaɗai ma yana daga cikin abin da ke birge ta a rayuwa. Sannu da aiki, ta ce da shi. A ciki ya amsa don baya sanya mata magana a lokacin. Tashi ta yi tsaye a gabansa, Faruk, ta kira sunansa, ganin ya ɗago kai yana kallon ta shi ya bata damar ci gaba da abin da take so. Juyawa ta ce gaba ɗaya a gabansa, ta juya ta nuna masa komai a cikin wani irin yanayin salo. Faruk, duba don Allah ka gani da kyau, wai me bana da shi da baka sona? Me na rasa? Ka duba fa, ka kalla surar jikina yadda Allah ya bani. Ni na san ina da duk wata sura ko diri da duk wata mace mai kyau da take alfahari da shi a duniya. Wallahi ina da shi, ka sani. Me na rasa? Kalle ni da kyau. Faruk, ina son ka, zuciyata na begenka. Ta kasa hakura da kai. Nayi na yi na daina son ka ba zai yiwu ba, ba zan iya ba Faruk, ina son ka. Faruk, me yasa ma ba za ka so ni ba? Why ba za ka so ni ba? Ta faɗa da ƙarfi tana kallon sa. Murmushi ya tare da kallon ta ya ce, tabbas kin mallaki komai, ina son ki, ba wai bana son ki ba, kuma ni ban tsane ki ba. No, irin son da kike nufi ne ba shi ne ba. Sau nawa, sau nawa zan faɗa miki ki haƙuri in dai har irin son da kike nufi. Dakatar da shi ta yi ta hanyar ɗaga hannunta ta ce, Faruk, ba zan haƙura da kai ba, ba zan iya ba, ba zan iya haƙura da kai ba. Zan iya yin komai saboda kai, ko da kuwa Mimi ce. Asale ta ɗau jakarta ta tafi ta bar masa ofis ɗinsa. Sista Luba da ke zaune jiran fitowa ta gani yayi ma da Sumi ta fito ne. Yanayin da Sumin ta fito ne sa ta yi murmushi ta tafi. Ina dai Faruk ne, kina da aiki, dan ya ga irin ki miliyan. Luba ce mai faɗar hakan. Bayan fitar Sumi, abokinsa Hafiz ne ya shigo cikin ofis ɗin tare da faɗin, manyan ƙasa ba a ganin ku sai da dalili. Murmushi Dr. Faruk ya ce, gani a yanzu ka gani? Hannu Hafiz ya bashi suka tafa ya ce, wato ma abokina kana nan kana wulakancin da ka saban nan ko? Kamar ya. Faruk ya ce na kallon abokin nasa yana dariya. Ya ce, yanzu na ga Sumi ta fito, a lokacin da zan shigo nake ganin ma ko gane ni ma fa bata yi ba fa, tsabagen ka ka rikitar da yarinyar nan wallahi. Ina gani ma fa, ya amsa masa. Dariya Hafiz ɗin yayi tare da cewa, ina son ma a ce ni ƴan matan ke ma gosulo kamar haka wallahi. Wallahi da na shana. Ga dama ka samu amma kana wasa da ita yaro. Ka bi kawai ka abin nan kawai ka a kawai. Zan so ma na ga yarinyar da zaka so a rayuwa wallahi yaran nan. Ya ce yana masa dariya, kun san abokanai. Sanin halin abokin nasa ne ya sa shi sauya zancen nasa da cewa, ya su baba suke, don wallahi in ya matsa masa da maganan abin nan maganan danne wannan to za a samu damuwa. Lafiya lau, ya ce, sannan suka ci gaba da firar kwana 2 ba haɗu ba. A gidan Hajiya Nafisa kam sun wayi gari cikin wani tashin hankali na rashin ganin Shatu da ba su yi ba. Shi kansa Alhaji Abba bai yi tunanin ma Shatu za ta bar gidan ba. Hajiya Nafisa ta shiga damuwa sosai, sai dai ɗanta Yasir kamar ma ya fita ma damuwa. Tun daga lokacin da aka faɗa masa ɓacewar Shatu, hankalinsa ne ya tashi, bai san ma yana son ta ba sai yanzu da bata nan. Ai da sauri ya shiga cikin motarsa cikin wani irin yanayi na tashin hankali, ya dubi iyayen nasa da ke tsaye ya ce duk inda take sai ya tafi ya nemo ta domin santa. Santa nake, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ya tashi motar da ƙarfi. Hajiya Nafisa da Alhaji Abba tsaye suka yi suna kallonsa cike da mamakin kalaman da suke fita daga bakinsa. Shin zai iya zuwa ya nemo motan ko ba zai iya ba? Shin ya yanayin zai kasance? Ni dai na san cewa wannan labarin Mutum a Fuska ya samu rubutu daga Zainab Mustapha Musa Maman Sadiq, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi. Kada ku manta, labarin nan ɗan ƙaramin labari ne kuma mai dogon sirri, wato mai dogon zango a wurin isar da saƙo da ya kamata ya isar. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfana da abin da ke ciki na amfani, wanda ba na amfani ba ne Allah ka nisanta mu da shi. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance.